Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 42 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Ta rasa dalilin wannan masifar da duk sanda za ta ga wannan yanayin na Dini zuciyarta ke tsinkewa. Jarumta ta aro ta manna wa jikinta cikin dakiya ta soma ƙoƙarin zuba masa abincin. Shinkafa ce da miyar fefesu na catfish da ta sha kayan haɗi, take ƙamshin abincin ya sake tasiri a cikin hancinsa. Sai da ta haɗa masa komai yadda ya kamata, sannan ta rolling ɗin table ɗin, plate ɗin abincin ya tsaya a gabansa. Har za ta bar wajen saboda ba za ta iya jure tsayuwa kusa da shi ba, tsabar tsoronsa da take ji. Karab suka haɗa ido da Ummi. Ta harare ta tare da ya mata alamu da ta zauna. Ummi ta sake murmusawa tare da cewa, "No, my son, babu inda za ka je fa yau, muna nan tare da kai, har sai na ga wannan kyakkyawar fuskar taka, wannan zakin ya koma yadda na san shi a baya. So nake in ga ka cika mutum, ko baka gane manufata ba." Murmushi ne ya ɗan bayyana a saman fuskarsa har dimple ɗinsa ya ɗan lotsa. Hakan ko ya yi wa Ummi daɗi sosai har ta sake murmushin. "Haba, ko kai fa, ka yi fuska kamar kana filin daga? Haba sadaukina, ka ƙara ɗan sakin fuskar nan taka mana. Na fi son ganinta ƙunshe da farin ciki." Ummi ta faɗa hakan tana dariya. Duk abin da ke faruwa tsakanin Dini da umminsa, Zinat na zaune a dining area tana jin su. Wani irin feeling ne na daban ta dinga jin a zuciyarta. Nan ta zuba musu idanu kawai tana kallon su, ba tun yanzu suke burge ta ba. Haƙiƙa soyayya da ke tsakanin uwa da ɗanta daban ce, kuma akwai bambanci da soyayya ta sauran soyayya. Dini ya ɗan langabar da kansa tare da cewa, "Ni yanzu first love, wani farin ciki zan yi kuma bayan an gama rugurguza min rayuwata? Kai farin ciki yaro na, duniyan nan tamu tana da faɗi haka kuma tana da yawa, kuma za ka iya samun farin ciki a cikinta fiye da wanda ka yi missing. Kai dai ka je ɗakinka, gani nan zuwa, ba zan taɓa barin ka ka tafi da wannan ba, wato wannan baƙin cikin. Zazzaɓin da nake gani a cikin ƙwayar idanunka shi ma ba zan bari ka tafi da shi ba. Na san ka sarai da rashin kula da shan magani kamar ƙaramin yaro." Ummi tana gama faɗin haka ta wuce ta bar shi a nan a tsaye yana kallonta. A gaskiya baya son abin da umminsa ke ƙoƙarin sanya masa, amma ba ya da zaɓin da ya wuce dole ya abin da ta ce, domin baya son damuwa ko kuma ya saka ta a cikin ƙunci, ya fi son farin cikinta. Don haka ya juya ya kuma komawa part ɗinsa, yana mai jin wani irin matsanancin bugun zuciya, ƙirjinsa yake masa wani irin zafi. Nan ya dafe ƙirjin nasa tare da zama a gefen gadonsa bayan ya shiga ɗakin. Ya jingina bayansa da bayan gadon. Bai fi minti 5 da shigowa ɗakin ba kuwa, sai ga Ummi ta shigo da sallamarta ita da Zinat, hannunta riƙe da ruwa da magani. Ganinta tare da Zinat ɗin ne ya sa ya amsa sallamar da Ummi ta yi a ciki, tare da kau da kansa gefe yana kallon wani gefen. Ummi ta samu waje kusa da shi ta zauna, ita kuma Zinat ta zauna daga gefe akan bedside ɗin. Zinat na kallon Ummi tana ɓallo masa maganin hannunta tamkar da yadda ake wa yara ƙanana, wanda ba tun yau ta saba ganin hakan a wajen Ummi ba. A duk lokacin da Dini ba shi da lafiya haka Ummi take masa, kasancewarsa baya son shan magani, shi yasa sai an ɓalla masa shi biyu duk ƙanƙantan magani. Ummi ta miƙa masa maganin bayan ta gama gutsurawa, sannan ta ba shi ruwa. Sai da ta yi da gaske da lallashinsa sannan ta samu ya sha maganin, har abin ya kusa ba wa Zinat dariya yadda ya dinga yi, amma babu damar darawa. Muryarta a sanye ta ce, "Sannu my heart, ya jikin naka?" Dini ya banza da ita tamkar ba da shi take ba, sai ma zamowa da ya kaɗan ya ɗora kan shi a kan cinyar umminsa tare da sake tamke fuskarsa ta mau. Zina ta miƙe ta ɗauko bargo ta rufe mishi rabin jikinsa da shi, a ran shi ya ja tsaki tare da cewa, "Aikin banza kawai, ƙiba a kunnen rama a wuya, ai ta gaba ta rago, ta baya ta malalaci." A hankali Ummi ke mishi hira kala-kala masu daɗi da saka mutum cikin nishaɗi da walwala. A hankali ya dinga jin yanayinsa na sauyawa daga damuwa zuwa ɓarɓashin farin ciki, yayin da sanyi ke ratsa kowace gaba ta jikinsa da ilahirin jikin nasa, har zuwa sanda ya ji Ummi na cewa, "A cikin gidan nan Aliyu da Fadila suka yi rayuwarsu mai tattare da tarihi da jin daɗi wanda ba za su taɓa goguwa ba, tare da wani kyakkyawan bebi mai matuƙar kyawun gaske da ɗaukar hankali."
Wanda ke saka su tsantsan farin ciki da walwala a duk sanda suka ɗaura idanunsu akan wannan kyakkyawan bebin nasu, farin cikinsu ko baya misaltuwa. Dini na jin haka ya sauke ajiyar zuciya, domin ya riga da ya gane shine wannan kyakkyawan bebin da umminsa ke nufi, Nasiruddin. Ummi ta kira sunan shi cike da tsantsan kulawa. Ya ɗago rikitattun idanun shi yana kallon mahaifiyar tasa tare da ɗage mata girarsa ɗaya ba tare da ya ce komai ba. Ummi ta yi murmushi sannan ta ci gaba da cewa, kai kaɗai Allah ya azurta ni da samu a rayuwa bayan tarin shekarun da na yi da aure ba tare da na samu haihuwa da wuri ba. Dukkan wata soyayya da uwa kaɗai ce take wa ɗanta, ina mai tabbatar maka ni umminka ina maka fiye da wannan soyayya. Ina son ka fiye da komai da ke cikin duniyan nan. Kai ne duniyata, kai kaɗai da Allah ya bar mu. Ka ishe ni rayuwar duniya. Alhamdulillahi, kana min abubuwa da yawa fiye da abin da ‘ya'ya dubu za su wa iyayensu. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Dini har ya sake gyara kansa akan cinyar umminsa yana dubanta da kyau. Shi kansa ya tabbatar da irin ƙaunar da umminsa ke masa. Ummi ta kai hannunta ta shafi sumar kansa tana mai jin ƙaunar tilan ɗan nata sosai a cikin ranta. Dini, kaga Zinat. Sai a lokacin ma ya wani tuna da wata aba wai Zinat, dan shi gaba ɗaya ya manta da cewa tana ɗakin ma. Ummi ta ce, karo na ƙarshe da zan kuma baka haƙuri a kanta a matsayina na uwa a gare ka. Ina son ka manta da duk wani abu da ya shiga tsakaninku da ita. Ku koma ku shirya tamkar da ku rungume junanku, ku zauna lafiya, shine farin ciki na. Ku ɗin mafi kusancin ‘yan uwan juna ne. Ba na son sake jin komai a tsakaninku baya ga alkhairi. Abin da ya faru ya riga da ya faru, kuma ina buƙatar wucewarsa har duniya ta naɗe. Idan har kana son farin ciki na da kwanciyar hankali na kamar yadda ka sha faɗa, to ka bar zancen. Saɓanin haka kuma tashin hankali kawai za ka jefa ni a ciki, domin na san halinka da taurin kai da kuma zuciya. Ummi ta ƙarasa maganar tana mai zub da ƙwalla. A firgice Dini ya miƙe zaune daga kwanciyar da ya yi tare da tare hannayensa zuwa kan hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga kan fuskarta. Hankalinsa a tashe ce, haba Face Love, me kuma na kuka? Don girman Allah ki haƙuri ki rufa min asiri, zubar hawayenki masifa ce a tare da ni. Da hannun shi ya dinga goge mata hawayen idanunta, muryarsa a sarƙe ya sake cewa, First Love, ki haƙuri don Allah, abin da ya faru ya wuce, amma mai tsayawa ne a rai, mantawa da shi abu ne mai wahala, kuma sai a hankali komai zai goge a memory ɗina, amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin daga komai ya wuce. Amma ita ma ki mata magana don Allah, ba zan ɗauki kalar iskancin zubar da ciki ba, dan ba zai yiwu ina shan wahala ana zubar min da ciki na ba. Ummi ta yi murmushi tana dungure masa kai. Yanzu ni kake gaya ma haka Dini? Saboda baka da kunya ko? Ya kashe wa ummin nasa ido ɗaya. Allah Face Love, ba rashin kunya ba ne, gaskiya ce kawai na faɗa. A yau nan Ummi ta dinga dariya tana cewa, wallahi Dini ka raina ni da yawa, idan ba wai rashin kunya ba a matsayina na umminka, ai ka ji kunya ta a matsayina ma na surukarka in ma baka dube ni a matsayina na mahaifiyarka ba. Shi ma Dini murmushi yayi tamkar ba shi ba. Hankalin Ummi a kwance ta kamo tafin hannun Dini da Zinat ta haɗa su waje ɗaya ta mayar ta rufe hannuwan nasu, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin gaba ɗaya tare da rufo musu ƙofa. Bayan fitar Ummi, Dini zaune riƙe da hannunta, ya kasa cire hannun shi daga gare ta, sannan ya kasa cewa komai. Tunani yake kawai ta yadda zai ci gaba da zama da Zinat. Zuciyarsa ce ke bashi shawara haƙura da Zinat kawai, ya zauna da ita, ita kaɗai, da dai ya auri ƙasƙantacciya kuma mara galihu kamar yadda Ummi ta ce masa. Yayin da wani ɓangare na zuciyar tasa ke bashi ƙarfin gwiwar gara kawai ya aure ko ma wace iri ce. Jin sauka hawayen Zinat a hannun shi ne ya sa shi saurin ɗagowa daga duniyar tunanin da ya lula. A hankali ya ja numfashi yana fesarwa tare da sakin ajiyar zuciya, sannan a hankali ya zare hannun shi daga cikin nata, ya so mai yunƙurin miƙewa. Ya ji ta sake riƙo hannun shi gam cikin nata tana murzawa. Dole ta sa shi ya koma ya zauna yana dubanta. Sai lokacin ya lura da muguwar ramar da ta yi. Ya tsare ta da idanun shi ganin yadda take son cika masa kunne da kuka. Duk ke kika ja matsalar nan, kuma insha Allahu akan ki za ta ƙare.
Dini ya faɗi haka a ƙasa ran shi. Sautin muryarta ya jiyo ƙasa-ƙasa tana ba shi haƙuri. My heart, don Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, wallahi ba zan sake ba. Hannun shi ya sake zarewa tare da katse ta da hannun shi. Shh, ki riƙe haƙurinki ko zai miki amfani a wani waje. Dan ba shi da wani amfani a gare ni. Magana za ki sake ko ma ba za ki sake ba, shi ma ba matsala ta bace. Haka kuma wannan banzan my heart kike cewa ko menene da kike kira na da shi, shi ma ba na son jinsa dan ba na buƙata, saboda ni ba zuciyarki ba ne. Inda kin bani matsayina haka a zuciyarki kamar yadda kike faɗa, da baki min muguntar da kike min ba.